Ci gaba.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Sai Allah madaukake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, kuma lallai su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyama, sa'an nan ku ɗin nan a ranar tashin kiyama, inda rabbikum taqtasimun, za ku yi ta jayayya a wajen Allah mahalicinku. To wannan shi yake tabbatar da mutuwar manzon Allah. Allah Maɗaukaki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyituna, kuma lallai su ma masu mutuwa ne. Kasan akwai wanda ke cewa ba a cewa annabi ya mutu, sai dai a ce ya rasu. To ai kalmar mutuwa larabci ne. Almautu ba shi larabci ba ne. Almautu, sai Bahaushe ya ƙi canza ya ce mutuwa. Kaga almautu shine mutuwa, amma in zai faɗa da Hausa sai ya ce rasuwa. Amma in ka ce mutuwa, har yanzu dai kalmar ta larabci ne. Babu wani bambanci da a ce wane ya mutu, wane ya rasu. Shirme ne kawai. Ya dai bar duniya ko? To ba shi kenan ba. Allah yana tabbatar da manzon Allah zai rasu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna, lalle kai mai mutuwa ne, kuma lalle su ma masu mutuwa ne. To wannan shi yake tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Saboda komai ana son a sama masa hujja. Da wani zai tambaye ka, shin annabi yana da rai? Sai ka karanta mishi ayan nan, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Da ka karanta shi kenan ka tabbatar manzon Allah ya rasu. Akwai wata da take Suratul Anbiya'i, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, babu wani dan adam da muka bashi muka sa masa dawwama kafin zuwanka. Afa in mitta, afa in mitta fahumul khalidun, shin idan ka mutu su za su dawwama ne? Kaga wannan ma ya tabbatar annabi zai rasu, da Allah ya tabbatar masa a cikin Suratul Anbiya. Na ukunsu ita ce aya ta 144 ta Suratu Ali Imran. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Allah ya ce Muhammadu ba kowa ba ne face manzon Allah. Qad khalat min qablihi rusul, sannan manzanni sun shuɗe kafin zuwan shi. Kaga kenan ba wai annabi ne manzo na farko ba. Sai Allah ya ce afa in mata aw qutila, shin idan annabi ya mutu koko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya akan diddigen ku, wato sai ku yi ridda saboda manzon Allah ya rasu. Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, duk wanda ya yi ridda saboda manzon Allah ya rasu ba zai cutar da Allah da komi ba. Wa sayajzi Allahu shakirin, kuma Allah zai saka wa masu godiya. Allah ka samu ne. Wato Muhammadu Aminu Shankiti ya yi magana game da waɗannan ayoyi da muka karanta waɗanda suke tabbatar da rasuwar manzon Allah. Yana cewa wannan ita take nuna lallai annabi ya rasu. To amma za ka iya samun mushkila. Mushkilar ita ce idan ka dubi Alkur'ani za ka ga wani guri kuma inda Allah ke nuna cewar ana iya rayuwar. Kamar misali a Suratul Baqara aya ta 154, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, kar ku ce ma waɗanda aka kashe a yaƙi, kar ku ce musu matattu. Allah ya ce kar ku ce musu matattu, bal ahya'un, sai dai ku ce rayayyu, inda rabbihim, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku iya sani. To a nan yana nuna cewar wanda ya mutuwar shahada yana da rai kenan a yanzu haka. Shine sai ya ce ƙwarai kuwa yana da rai, amma ba irin wanda ka sani ba. Shi yasa a ƙarshen ayan ya ce walakin la tash'urun bal ahya'un, suna da rai, amma sai Allah ya ce walakin la tash'urun, amma rayuwar ku ba kwa sanin irinta. So ashe kaga ba rayuwar ta duniya ba ce, wata rayuwa ce ta daban, amma mutuwar dai sun riga sun yi. Hazihi al-aya tadullu bi zahiriha ala anna shuhada ahya'un ghairu amwat. Dan da farkon aya idan ka fara karanta ayan zaka ɗauka kamar Allah yana cewa ai waɗanda suka yi shahada rayayyu ne, Domin Allah ya ce kar a ce musu ma matattu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un. Amma a ƙarshen ayan sai Allah ya ce ba irin rayuwar da muka sani ba. So kaga dan an kira su rayayyu, kar ka ɗauka rayuwar irin wanda muke tare da ita ne. Saboda haka yasa waɗanda suka yi shahada da shi kansa manzon Allah, kowannensu Allah ya ce rayayyu ne. Waɗanda suka yi shahada maganarsu ta zo a cikin Alkur'ani, kamar misali Suratu Ali Imran, Suratul Baqara. Shi manzon Allah a wannan ayar da muka karanta, Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne. Amma in ka je wancan aya fa, sai Allah ya ce la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku gaya ma wanda aka kashe a hanyar yaƙi, kar ku ce mar matacce. Amma Allah ya ce ma annabi zai mutu. To me darajar rayuwar shahidai akan ta manzon Allah? Ba yadda za a yi ka daidaita mutuwar manzon Allah da mutuwar shahidi. Ba shakka darajar manzon Allah ta ɗara tasu. Inna shuhada yamutuna al-mautata dunyawiyya. Ko da shike Allah ya ce kada a gaya ma shahidai matattu, amma ba shakka shahidai sun mutu mutuwa ta duniya. Shi yasa aka raba dukiyarsu, ai aka yi rabon gado. Wa tunkahu nisa'uhum, matansu aka aurar bi ijma'il muslimina. Duk musulmai sun yi ijma'i akan haka. Idan mutum ya mutu a yaƙi, za a raba gadon shi, matarsa za ta yi aure. Me yasa za ta yi aure? Saboda ya mutu. Kaga kenan mutuwa ta duniya ta tabbata, shi yasa aka raba gado. Amma kuma duk da haka Allah ya ce kar ku ce matattu, rayayyu ne. Ashe kaga wannan rayuwar ba irin tamu bace. Don da rayuwar duniya ce, da ba a raba dukiyar shi ba, kuma da matarsa ba ta yi aure ba. To wannan mutuwar da Allah ya tabbatar ma Annabi Muhammad, babu wanda ya fassara ta sai sahibinsa As-Siddiq radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar. Shi ya tabbatar wannan ayar da muka karanta tana tabbatar da manzon Allah ya rasu. Wannan aya, domin al-Imam Bukhari ya kawo hadisi yana babu dukhuli alal mayyit ba'da al-maut idza udrija fi akfanihi, hadisi na 3667, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ba mu labari, ta ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tuwfiya wa Abu Bakarin bisunhi. Ranar da manzon Allah ya rasu, sai na Abubakar baya wurin, yana unguwar as-Sunh, yana can unguwarsu. Kaga kenan gidan shi baya kusa da gidan sayyidina manzon Allah. Shi sayyidina Abubakar gidansa yana wata nahiya da ake kiranta Al'aliya, suna ce mata as-Sunhu. Lokacin da manzon Allah ya rasu, sayyidina Abubakar baya gurin. Sayyidina Umar ya samu ɗimuwa, yana cewa wallahi ma mata Rasulullah, na rantse da Allah manzon Allah bai mutu ba, in ji Sayyidina Umar. Kuma bayan ma abin ya wuce, Sayyidina Umar yake gaya wa mutane, ya ce wallahi ma kana ya fi nafsi illa zalika. A lokacin da nake cewa wallahi annabi bai mutu ba, iyakar gaskiya na kenan. Kaga kenan ya samu kiɗimewa. To sayyidina Abubakar da ya taho ya tarar da Sayyidina Umar yana faɗin haka, yana cewa wala yab'athannahu Allah fa yaqta'u aydiya rijalin wa arjulahum. Kuma annabi zai dawo, idan ya dawo zai yanke hannuwan wasu mutane da kafafunsu masu cewa annabi ya rasu. Faja'a Abubakar, Aisha ta ce sai ga sayyidina Abubakar As-Siddiq ya zo, bai ko tsaya a ƙofar gida ba, ga sahabbai a ƙofar gida a gaban masallaci. Sai na Abubakar ya wuce cikin gida, ya shiga ɗakin manzon Allah. Fa kashafa an wajhi Rasulillah, ya buɗe mayafi da aka rufe manzon Allah. Fa qabbalahu, ya sunkuya ya sumbaci goshin manzon Allah. Wa qala, sai ya ce bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayyitan. Yake cewa ina fansar ubana da uwata gare ka ya Rasulullah, kana da ƙamshi alhali kana da rai, haka ma bayan rasuwarka. Wato babu abin da ya canza a jikin manzon Allah. Kamar yadda ka san jikinsa na ƙamshi, haka lokacin da manzon Allah ya rasu jikin yana ƙamshi, kuma bai san dare ba.
Shi yasa da ya taba jikin manzon Allah yake cewa tibta hayyan wa mayyitan. To sai Sayyidina Abubakar ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, la yuziquka Allahu mautataini abadan, Allah ba zai ɗanɗana maka mutuwa guda biyu ba har abada. Allah ba zai ɗanɗana maka mutuwa guda biyu ba, wato sau biyu. Akwai riwaya da yake cewa la yajma'u Allahu alayka mautataini, Allah ba zai haɗa mutuwa biyu a gare ka ba. Amma al-mautatu allati kutibat alayka, mutuwar da Allah ya rubuta cewar sai kayi, ya ce faqad muttaha, to yanzu dai kayi wannan mutuwar dai yanzu ya tabbata kayi ta. Kaga kenan sai na Abubakar ya tabbatar manzon Allah ya rasu. Summa kharaja, Aisha ta ce to sai na Abubakar ya rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya fita ƙofar gida. Yana zuwa ya tarar da Sayyidina Umar yana nan dai ya daga murya yana ta rantsuwa manzon Allah bai mutu ba. Sayyidina Abubakar ya ce ayyuhal halifu ala rislika, ya kai mai rantsuwa yi mana shiru, in ji Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Falamma takallama Abubakar, Sayyidina Umar bai yi shiru ba, Sayyidina Abubakar ya watsar da shi. Sayyidina Abubakar da ya fara huɗu ba, gaba ɗaya wurin sai ya tsit, gaba ɗaya gurin ya yi tsit. Falamma takallama Abubakarin, Sayyidina Abubakar yana fara magana, jalasa Umar, Sayyidina Umar sai ne guri ya zauna, saboda darajar da Allah ya ba mu Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Faƙala Sayyidina Abubakar saboda haka yayi muqaddima, ya gabatarwa ga sahabban manzon Allah tili a kofan gida, ana so a ji annabi yana da rai ko a'a. Sai ya ce bayan an hamidallah wa asna alai, bayan ya yi godiya ga Allah, ya yi yabo ga Allah, sai na Abubakar sai ya ce man kana ya abudu Muhammadan, wanda dama can Muhammadu yake bauta, fa inna Muhammadan qad mata, to Muhammadu da ya mutu. Wa man kana ya abudu Allah, kuma wanda dama can Allah yake bauta, fa inna Allah hayyul la yamutu, shi Allah rayayye ne ba zai mutu ba. Sai na Abubakar sai ya karanta wannan aya, ita ce hujja na farko, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sai kawo aya suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Wato da sai na Abubakar ya karanta ayoyin nan, fashajjan nasu ya bukuna, Aisha ta ce wurin gaba ɗaya sai kuka. Ashe dai manzon Allah ya rasu. Da sai na Abubakar ya faɗa shikenan kowa ya sallama, babu shakka manzon Allah ya rasu. Wallahi laka annan nasa lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya, kamar duk duniya babu wanda ya san ayoyin nan sai sayyidina Abubakar. Ka duba dai gashi alqur'ani ne kuma sahabbai suna karantawa akai akai, amma kuma sai zama kamar a ranan aka saukar da ayoyin nan. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, tana cewa wallahi laka annan nasa lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya, kamar mutane bu san da ayoyin nan ba hatta talaha Abubakarin, har sai da sayyidina Abubakar ya karanta sannan jama'a suka gane. Fatalaqaha minhu nasu kulluhum, saboda ka duk mutanen garin Madina sun karɓi wannan magana ta sayyidina Abubakar. Idan an ce duk mutanen Madina, kaga duk sahabban manzon Allah, babu wani mutum a garin Madina wanda ya musanta rasuwar manzon Allah. Fama asma'u basharan minan nasi la yatluha, babu mutumin da na sani a garin Madina kaf face a wannan ranar in ka same shi ka je yana karanta su a ranan. Wato sai zama kamar ita ce ta'aziyyar sahabbai, duk wanda ka haɗu sai ka je na cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wato kamar suna ma kansu wa'azi, suna tunatar ma kansu, ai Allah dama ya riga ya gaya mana manzon Allah zai rasu, kuma ga Qur'ani ya tabbatar, ga mata Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai ya zama ita ce ta'aziyya a tsakanin sahabban manzon Allah. Babu wani sahabi wanda za ka gani face yana karanta ta. Kaga ya gwada cewar an samu ittifaki kenan, an samu ittifaki a ranar rasuwar manzon Allah akan cewar manzon Allah ya rasu.
Babu wanda ke inkari wannan hadisin. Kaga yana da inganci. Shine Muhammad al-Aminu Shankiti yake cewa wastadalla ala dhalika bil Qur'an. Ai ranar da Sayyidina Abubakar yake gaya masa habbai manzon Allah ya rasu, ai ba da kaya gaya musu ba, sai da ya buga musu hujja da ayoyin Alqur'ani. Wa raja'a ilaihi jami'u ashabin nabi, kuma duka sahabban annabi sun dawo ga wannan fahimta. Ba shakka a ranar da annabi ya rasu akwai waɗanda ba su yadda ma ya rasu ba, saboda darajar manzon Allah, saboda girman da yake da shi a zukatan sahabbai, gani suke ma ba zai rasu ba. Saboda haka yasa ga ayoyi a cikin Alkur'ani, amma kuma hankalinsu bai je gare su ba, sai da Sayyidina Abubakar ya tsinkayar da su, sai da ya nuna musu. Wannan ke nuna maka zurfin ilimin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Wa amma al-hayatu allati asbataha Allah li shuhada, to idan ka dawo shahidai dai Allah maɗaukaki ya tabbatar mana suna da rai, bal ahya'un walakin la tash'urun, sai dai rayuwar ba irin wanda muka sani ba. To amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ta ina aka samu hujjar cewa yana da rai? Ba ta Alkur'ani ba ne, ya zo ne ta hadisai. Akwai hadisai da aka samu wanda shine dalili na biyu. Misali, akwai riwayar Anas bin Malik ta farko, manzon Allah yake cewa al'anbiya'u ahya'un, al'anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun. Annabawa rayayyu ne, suna sallah a cikin kaburburansu. Manzon Allah ya faɗi wannan, kuma hadisin nan yana da kyau. Malaman hadisi da dama sun inganta wannan hadisin, mafi yawan malaman hadisi. Za ka gan shi a Silsilatu Sahiha, hadisin 621, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2790. Wannan riwaya guda ce ta Anas bin Malik. Me annabi ya ce? Manzon Allah ya ce al'anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun. Annabawa suna raye, annabawa rayayyu ne. To sai annabi ya ce suna sallah a kaburburansu. Riwaya ta biyu fa, manzon Allah yake cewa ataitu, a wata riwayar yana cewa marartu ala Musa lailata usriya bi, daren da Allah ya yi Isra'i da ni, a wannan dare da aka ɗauki manzon Allah daga garin Makka za a kai shi Kudus, daga Kudus a kai shi sama. Sai annabi ya ce ataitu, wannan riwaya ta farko kenan, sai na iso ga kabarin Annabi Musa. Kaga annabi yana wucewa ta sama, amma Allah yana nuna mar ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka manzon Allah yana wucewa, ya ce sai na iso ga kabarin Annabi Musa alaihi salam. A riwaya ta biyu ya ce marartu ala kabri Musa, na wuce kabarin Annabi Musa lailata usriya bi. Sai manzon Allah ya faɗi ma inda kabarin yake, inda al-kasibil ahmar, akwai wani tarin yashi a gurin, jan yashi. Wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi, na ga Annabi Musa ya miƙe yana sallah a cikin kabarinsa. Wannan hadisin shi ma riwayar Anas bin Malik ne. Kaga waɗannan hadisai guda biyu sun tabbatar annabawa suna da rai. Hadisin yana Sahihu Muslim, duka hadisai guda biyu ɗin nan a jere ma al-Imam Muslim ya kawo su. Akwai babin da al-Imam Muslim ya ware na falalar Annabi Musa, saboda Annabi Musa yana da falala mai yawa, sai ya ware mishi babi ya tattaro hadisai da aka samu daga manzon Allah waɗanda suke bayani game da falalar Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan riwayan gaba ɗayan suna cikin Sahihu Muslim. To kaga wannan hadisin shi ya tabbatar mana annabi yana da rai. Baya ga cewar ayar Alkur'ani ta tabbatar manzon Allah ya rasu, sannan hadisin manzon Allah ya tabbatar mana annabi yana da rai. Ayar Alkur'ani ta tabbatar shahidai suna da rai. To amma ayar sai ta nuna mana rayuwar ba wacce muka sani ba. Su kaga kenan ko da an ce annabawa suna da rai, kar ka ɗauka irin rayuwar da muke da ita a yanzu, ba haka ba ne. Ba rayuwar da muke da ita ba ne a yanzu. Shi yasa aka ce Annabi Musa yana sallah a cikin kabari. Kai a yanzu in an binne ka da rai mutuwa za ka yi. To amma kaga shi yana sallah ma a cikin kabarinsa, ashe rayuwar ba ɗaya ba ce. Da a ce rayuwar ɗaya ce, ai da ba a kabari zai sallah ba, a ina zai yi? A masallaci. Idan aka ce Annabi Musa yana da rai sai ya taho masallacin nan. Kaga in ya zo yau, a yau shi zai ba mu tarawihi. Saboda duk inda aka ce annabin Allah ya zo, wa zai zama liman? Shi ne. Saboda haka yasa lokacin da Annabi Isa zai sauka, zai sauka a masallaci, limamin yana sallah zai ja da baya.
Annabi Isa ne zai ce a'a, ci gaba, saboda kai aka yi wa iqama, tunda an riga an maka iqama, ka karasa sallah. To kaga ya gwada cewar Annabi Isa ya sauko a doron ƙasa ne, saboda ka rayuwar irin tamu ce. Amma rayuwar da annabi ke faɗa ta annabawa wanda suke da ita a yanzu ba irin wannan ba ce. Saboda ka yi sa ai ba a masallatai suke sallah ba, a kaburburansu. In ka dubi sharhin da malaman suna suka yi hadisai, kamar al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, yana mujallar na 6, shafin 222, al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas ya ce wa haza yadullu ala anna qabra Musa akhfahu Allah ta'ala. Wannan sai ya nuna cewar Allah ya ɓoye kabarin Annabi Musa, saboda haka banu Isra'ila babu wanda ya san inda kabarin Annabi Musa yake. Me yasa? Ba shakka Annabi Musa shi ya nemi Allah ya ɓoye mutuwarsa ga banu Isra'il, wa lam yaj'alhu mashhuran indahum. Saboda haka banu Isra'ila ba su san ina kabarin Annabi Musa yake ba. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wala Allah dalika li Allah yu'bad. Babu ko shakka da an san inda kabarin Annabi Musa yake da an bauta mishi, da za su bauta ma wannan kabarin. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi yana sallah a kabarinsa, ya faɗi gurin. Wa hadha alhadith yadullu bi zahirihi ala annahu ra'a Musa ru'yatan haqiqiyya fil yaqظa. Idan aka ce annabi ya ce ya ga Annabi Musa yana sallah, kar ka ɗauka wai a mafarki ne, zahiri ne, gaskiya ne, yaƙini, ƙiri-ƙiri annabi ya ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabari. Haka manzon Allah ya faɗa. Wa anna Musa kana fi qabrihi hayyan. Saboda haka Annabi Musa yana da rai a cikin kabarinsa. Yusalli fihi salata allati kana yusalliha fil hayat, har ma yana yin sallolin da ya saba yi a cikin kabari. Wa hadha kulluhu mumkin la ihalata fi shay'in minhu. Waɗannan abubuwa duka abubuwa ne masu yiwuwa, kar ka ringa ɗaukan cewa ba zai yiwu ba. Abu ne wanda ke yana iya yiwuwa, saboda shi Allah ba abin da ya gagare shi. Wa qad sahha anna shuhada ahya'un yurzaqun. Bare Alqur'ani ya tabbatar mana shahidai suna da rai kuma ana ba su abinci. So kaga bare kuma annabawan Allah, kaga darajar annabawa ta ɗara ta shahidai. Shine sai ya ce to a nan kar ka ɗauka sallar da suke yi, kaifa yusalluna ba'da al-maut wa laysa tilka al-halu hala taklifin. Idan mutum ya riga ya rasu, to maganan at-taklifu ta ƙare. Ba a cewa kai sallah kai azumi, an riga an ɗaga alƙalami, ba a rubuta maka komi. To idan ka ji an ce suna sallah, wannan sallar laisa bi hukmi taklifi, ba sallah bace da aka tilasta su yi. Wato wannan sallar la taklifiyya, ba wai an ɗora musu su yi ta ba ne, ibada ce irin ta mala'iku, ibada irin ta mala'iku. Saboda ka babu at-taklif, ba wai an tilasta annabawa sai sun yi ba ne, ya zama ɗabi'a gare su. Shine sai yake ba mu misali da wannan, ya ce to kuma ba annabawa kaɗai ba, akwai bayin Allah waɗanda Allah ke ba su damar sallah bayan sun mutu. Sai ya ba da misali da Sabitun Albunani. Sabitun Albunani yana cikin manyan almajiran Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Tabi'i ne, tabi'i ne. Fa innahu yana cewa, ya ce hubbibati salatu ilayya, Allah ya sa ni mutum ne mai tsananin son in yi sallah. To sai yana addu'a, Allahumma in kunta a ataita ahadan yusalli laka fi qabrihi. Ya Allah, ina roƙonka in dai akwai ɗan adam da ka taɓa mar kyauta, idan akwai ɗan adam da ka taɓa yi masa baiwa ya iya sallah a kabari, fa a'tini zalika, ni ma ina roƙo. Sabitun Albunani yayi wannan addu'a, ya ce ina roƙo ya Allah. To kuma Allah ya bashi. Fara'ahu mulhiduhu ba'ada ma sawwa alaihi haddahu. A lokacin da malamin ya rasu, aka zo aka yi masa allahadu. Wannan allahadu dama kabari ne mai loto, saboda haka mutum zai shiga, in ya shiga ciki sannan a tura gawan. Ya ce ya tura gawan, ya kawo tubali yana toshewa. Tubali na ƙarshe kafin ya toshe sai ya hangi gurin ya yi faɗi, sai ya leƙa kawai sai ya ga Sabitun Bunani ya kama sallah. Da yake ya riga ya san wannan karama ce, bai fito ya gaya wa mutane ba, sai ya toshe.
Ce sawwa alaihi lahdahu qa'iman yusalli fi qabrihi. Wannan yana cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi mai sharhin Sahihu Muslim a littafinsa al-Mufhim, yana mujallal na 6 shafin 222. Kuma al-Imam al-Aini ya kawo a littafin Umdatul Qari sharhin Sahih Bukhari, yana juz'i na 12 shafin 474. Kaga Allah ya tabbatar annabawa suna da rai, wani irin rai ba irin wanda muke da shi ba, kuma suna sallah a cikin kaburbura. Wajibi ne musulmi ya gaskanta, dan annabi ya ce duka annabawa suna sallah. Ya nuna cewar babu wani manzo wanda baya sallah a cikin kabarinsa. To wannan ma ya zo cikin fatawar lajina a mujallar na farko shafin 175. Malamai suka ce kullu zalika haqqun, duk wannan bayani gaskiya ne. Yajibul imanu bihi, wajibi ne musulmi ya gaskanta. Wa taslimu lahu, wajibi ne ka miƙa wuya. Wa isbatu, ka tabbatar anna rasulullahi ra'a Musa alaihi salam fi qabrihi yusalli. Dole ne musulmi ya tabbatar annabi ya ga Annabi Musa alaihi salam yana sallah a cikin kabarinsa. Kuma ba nan kadai ba, ya gan shi yana sallah. Annabi Musa, annabi Muhammad ya wuce, da ya wuce aka je Kudus, daga Kudus aka je sama, da aka tafi sama fara'ahu aidan fis sama'i, ana zuwa sama ta shida sai ga Annabi Musa ya sake ganin shi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Bare Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ma ba da misalai a littafin Zadul Ma'ad wanda zai kama hankalinka ka gane cewar abu ne mai sauƙi. Annabi Musa ransa yana sama ta shida, jikinsa na ƙasa, amma a samu sadarwa a sakan guda abu ne mai sauƙi ga Allah. Ya ba da misalai daban-daban, yake cewa baka ganin mutum yana bacci, yana mafarki, yana mafarkin gashi ya tafi Maka ana ɗawafi ko yana shan ruwan Zamzam, amma a nan in kana kusa da shi sai ka ga bakin yana ɗan motsi, wato yana haɗiye ma ruwan. To kaga kenan akwai sadarwa, ransa yana Makka, jikin yana nan, amma kuma akwai sadarwa a tsakani. Ya ba da misalai daban-daban waɗanda suke nuna cewa wannan abu ne wanda ke tabbata, ba bai gagari Allah ba. Wala ya juzu inkaru ma sabata fi nusus sahiha an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne musulmi ya ƙaryata abin da ya tabbata a nassi ingantacce. Bayani ya zo a hadisi ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wasallam li khabar li hairatul uqul fiha, saboda ya saba ma tunaninka. Ai shari'a bata dace da hankalinka ba. Allah Maɗaukaki bai sanya ilimin gaibi daidai hankulan 'yan adam ba, saboda haka yasa ba a kiyasi da al'amarin gaibi. Wa alamul barzakhi ala alamul shahada, ba a kiyasin alamul gaibi da alamul barzakhi akan alamul shahada. Alamul shahada ita ce duniya, duniya ita ce muke ganin ta a yanzu. Ba za ka kwatanta wani abu na duniyan nan da na barzakhu ba, ba zai kwatantu ba, saboda rayuwar ba ɗaya ba ce. Ba za ka kwatanta kuma da wani abu da ke lahira ba, sai dai ka gaskanta Allah subhanahu wa ta'ala. To ita wannan sallah da suke yi, Ibn Taymiyyah ya yi magana akan ta, shi ma yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 4 shafin 330, yana cewa hadhihi salatu wa nahwuha mimma yatamatta'u biha al-mayyit wa yatana'am. Ita wannan sallar ni'ima ce ga mamaci, ba a yin ta don a samu lada, ni'ima ce. Yanda ka san za ka ci abinci ka ji daɗi, to haka kuma ibadar idan sun yi suke jin daɗi. Ni'ima ce ga ɗan adam, ga annabawa a bayan mutuwarsu su ringa yin sallah. Wannan sallar idan suna yin ta suna jin daɗi. Ya tana'amu biha kama ya tana'amu ahlul jannati bit tasbihi. Shine Ibn Taymiya ya ce yanda ka san yan aljanna idan aka saka su a cikin aljanna, Allah ka samu ne. To yan aljanna zikiri abu ne wanda ba sai an koya musu ba. Zikiri ɗabi'a ce gare su, saboda ba za ma ka rayu a aljannan babu zikiri ba. Allah ya gina halittar 'yan aljanna da zikirin Allah. Saboda ka ba wai ibada ce da za ka yi a baka lada irin ta duniya ba, ba wai ibada ce da sai ka ga dama za ka yi ba kamar a duniya. A lahira babu ganin dama, ɗabi'a ce wanda ta 'yan aljanna. Fa innahum yulhamuna tasbiha, za a musu ilhama su ringa zikirin Allah, Kama yulhamun nasu fi duniyan nafasa. Ibn Taymiyya ya ce kamar yadda kake jin numfashi, za ka iya hana kanka numfashi a yanzu? Ba za ka iya ba. To dan aljanna ba zai iya hana kansa zikirin Allah ba, ba zai iya ba, saboda gaba ɗaya ɗabi'ar halitta ce ta 'yan aljanna. Fa hadha laysa min amali taklifi. Saboda haka idan aka ce maka annabawa suna sallah a kaburburansu, ba sallah bace da ake rubuta lada, alladhi yutlabu lahu sawabun munfasilun, ba sallah ce da in kai za a ce maka ga ladanka ba. Bal nafsu hazal amal huwa min an-na'im alladhi tatana'amu bihi al-anfusu. Wannan sallar ita ce jin daɗin manzanni da annabawa. Saboda haka za su tashi suna sallah kuma suna jin ni'ima, suna jin daɗi. To kuma ba su kaɗai ba, ita lahira haka ne. ‘Yan aljanna Allah Maɗaukaki ya sa musu ni'imar kallon fuskarsa, za su ga fuskar Allah. Ganin fuskar Allah wata ni'ima ce mai daɗi, babu ni'imar da tafi ta daɗi, in ji manzon Allah. Wa yatana'amuna bi zikrihi, kuma ‘yan aljanna suna samun ni'ima ta zikirin Allah da tasbihi. Wa yatana'amuna bi qira'atil Qur'an, suna cikin ni'ima ta karanta alqur'ani. Kaga ya nuna a cikin aljanna ana karanta alqur'ani, amma ba lada za a baka ba. Za ma a ce maka yuqalu liqari'il qur'an iqra warqa, karanta alqur'ani, in ka karanta sai a ƙara maka daraja. Kama kunta turattilu fi dunya, kayi karatu yanda kake yi a duniya. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha. Za a gaya maka ai masaukinka shine inda ayar ƙarshe da ka karanta, nan ne masaukinka. Saboda kai sa haddan alqur'ani yake da falala. To kaga ya nuna cewar ana karanta alqur'ani aljanna. To amma karatun alqur'ani fa akwai lada? Babu lada, ni'ima ce. Saboda ka gwargwadon karatunka gwargwadon ni'imarka. Idan ka yi karatun sai a kai ka wata martaba. Wa yatana'amuna bi mukhatabatihim li rabbihim, yan aljanna suna jin daɗi idan sun yi magana da Allah, wa munajatihi. Wa in kanat hadhihi al-umur fi dunya a'malan yurattabu alaiha sawabu. Kaga a nan duniya idan ka karanta alqur'ani za a baka lada, idan ka yi nafila a baka lada, idan ka yi zikirin Allah a baka lada. Amma a lahira waɗannan ayyukan babu lada a kansu. Allah ya mai da su sun zama ni'ima ga 'yan aljanna. To saboda haka idan aka ce annabawa suna da rai, fi quburihim salluna, suna sallah a kaburburan su, kar ka ɗauka ita wannan sallah da ake, kar ka ɗauka ita wannan sallah da suke yi ya nuna cewar suna da rai, rai irin namu, ba irin namu ba ne. Saboda haka yasa Allah ya ce a kaburburan su suna sallah. Ai kaga da rayuwa ce irin tamu, manzon Allah bai zai ce a kaburburan su ba. Kamata ya ce sun dawo cikin gari suna ba mu sallah, suna karantar da mu. Amma sai Allah ya ce a kaburburan su. Ashe rayuwar da suke yi ba irin tamu ba ce. Wannan rayuwar tamu sun riga sun yi ta, sun gama. Shi yasa aka ce ma annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Saboda haka yasa in ka dubi bayanin Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafin Silsilatu Sahiha, yana mujallar nabi shafin 190 inda yake kawo takharijin hadisin Anas da muka karanta, yake gargaɗi ya ce sun ma'alam, ya kamata kai musulmi ka sani annal hayata allati asbataha hadha hadis lil anbiya, rayuwar da annabi ya tabbatar annabawa suna yi a bayan sun mutu, inna ma hiya hayatun barzakhiyya, rayuwa ce ta barzakhu, ba rayuwa ta duniya ba. So kaga wancan rayuwa da annabi yake magana a kai ba rayuwa ce ta alamu shahada ba, rayuwa ce ta alamu barzakhi. Inna ma hiya hayatun barzakhiyya laysat min hayati dunya fi shay'in, ba ta kama da rayuwar duniya ta ko'ina. Idan aka ce ma mutum ya rasu, ka daina tunanin halin da yake ciki a can ya yi kama da namu, ba ta inda ya yi kamanni fi shay'in. Walizalika, saboda haka yasa wajabal imanu biha, dole ne mu gaskanta cewa akwai rayuwar barzahu ba tare da mun san misali akan shi ba. Domin me? Babu wanda zai iya baka misalin yadda rayuwar take kasancewa. Wa muhawalatu takyifiha, kayi ƙoƙarin ka suranta ma yanda rayuwar barzahu yake haramun ne. Wa tashbihuha, kayi ƙoƙarin kamanta rayuwar barzahu Bima huwa al-ma'rufu indana fi hadhihi al-hayati dunya, kai ƙoƙarin kamanta wani abu da wanda muke da shi a yanzu a rayuwar duniya, shi ma haramun ne. Saboda haka yasa kamar ƙoƙari ne ka shiga ilimin gaibi. Yana daga abin da aka ce ka yi imani da ranar ƙarshe. Imani da ranar ƙarshe wato shine abin da duk ya shafi rayuwar albarzakhu, ka gaskanta ba tare da ka yi ƙoƙarin bincike a kansa ba, don ba za ka iya sani ba, saboda babu inda manzon Allah ya kwatanta mana. Sannan tunaninka da hangenka da kwatancenka ba zai iya samar da gaskiya ba, ba zai iya ba. Haka ma a littafinsa da ake kira at-tawassul, shafi na 60, ya ce hayatuhu sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi, rayuwar da aka ce manzon Allah yana da ita a bayan ya rasu, mukhalafa li hayatihi qabla al-wafati, ta bambanta da rayuwar da yayi kafin ya rasu. Saboda haka idan aka ce annabi yana da rai a yanzu, kar ka ɗauka rayuwa ce irin ta duniya, rayuwa ce ta barzakhu, ba rayuwa ce ta duniya ba. Zalika annal hayatal barzakhiyya gaibun min al-ghuyubi, rayuwar barzakhu ilimin gaibi ne. La yadri kunhaha illa Allah, babu wanda ya san haƙiƙanin yanda rayuwar take sai Allah shi kaɗai. Saboda haka yake mana jarabawa. Za ka ga mutum ya mutu, mun ɗauka mun je mun binne, iyakar abin da za mu iya gani. Allah ya mana jarabawa sai ce to wannan mutumin ba wai mutuwa ya yi gaba ɗaya ba, ya shiga wata rayuwa ce ta daban. Za ku yadda ko ba za ku yadda ba? Sai muka ce mun yadda ya Allah. Amma ita wancan rayuwa ba irin ta duniya ba ce. La takhda'u liqawaniniha, duk wata doka ta duniya ba ta dacewa da tsarin rayuwar barzakhu. Fal insanu fi duniya, misali a nan duniya kaga kana ci, kana sha, kana numfashi, kana aure, kana harka ta kasuwanci, sannan kana bawali, kana ba haya, kakan samu rashin lafiya, kana magana. To waɗannan abubuwan da kake yi gaba ɗaya, rayuwar barzakhu babu shi. Saboda haka idan aka binne mutum ba a kai mai tuwo, ba a binne shi da tuwo, za a binne shi kadai. An san baya buƙatan tuwon, baya buƙatan ruwa. Amma inda rayuwa irin tamu ce fa, ai ba zai yiwu ba. Dole ne a bashi ruwa don kar ya mutu, dole a bashi abinci, sannan kuma yana buƙatar ya yi numfashi. So kaga ashe akwai bambanci a tsakanin wancan rayuwar da rayuwar da muke da ita. Don haka idan aka ce annabawa suna da rai, hakkun, babu shakka gaskiya ne, annabawa suna da rai. Wa fi maqdamatihim nabiyuna Muhammad, a gabansu akwai annabinmu sallallahu alaihi wasallam, kuma rayuwar da suke yi ba irin wanda muka sani ba ne. Saboda haka dole mu gaskanta, mu bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala sha'aninsa. To abin da abu na uku shine, tunda Allah ya tabbatar annabi ya rasu, wanda ya fi kowa ilimi shine Sayyidina Abubakar, ya fassara wannan aya ga sahabban annabi Muhammad, kuma sahabbai karkab, yadda hadisin manzon Allah ya nuna, duk garin Madina ba a samu mutum ɗaya wanda bai gaskanta rasuwar manzon Allah ba. To amma duk da haka sai aka samu wasu malamai da suke cewa a yanzu haka kana iya haɗuwa da annabi a wani lungu kuma ka gan shi. To babu shakka akwai wannan fahimta, kuma akasari malaman sufa yake da wannan fahimtar akasari. Saboda haka za ka ga manyan malamai waɗanda suka gabata, amma da yake suna da aƙida ta sufanci, sun tafi akan wannan, wanda daga cikinsu akwai al-Imamu Suyuti. Kaga al-Imamu Suyuti na littafi na wanda dukkansu ana samu. Akwai Abul Mawahibu Shazuli, wanda bayanin sa ya zo a cikin Tabaqatul Kubra na al-Imamu Sha'rani, yana mujallal na 2 shafi na 69. Wallahi malaman suna da yawa waɗanda ke da ra'ayin za a iya ganin annabi da rai a yanzu, saboda ta'allaka da wani hadisi wanda suka yi kuskuren fahimtarsa. Malamai sun musu raddi, babu shakka. Daga cikinsu akwai al-Imam Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, mai littafin Ahkamul Qur'an, yana cewa wa shazza ba'd salihina, an samu malamai har ma na ƙwarai waɗanda shaidan ya fisge su. Fa za'ama annaha taqa'u bi ainayar ra'asi haqiqa, cewa mutum yana iya ganin annabi da idanun kansa zahiri ba a mafarki ba.
Wa qala ba'd al-mutakallimin hiya mudraka bi aynayn fil qalbi. Wato akwai waɗanda suke ganin da zuciya ake gani. To amma waɗannan malaman sun ce ƙiri-ƙiri za ka iya ganin manzon Allah a yau. Za ka ga bayanin Ibn al-Arabi a littafin Fathul Bari, mujallar na 12, shafi na 384. To sannan al-Imam al-Qurtubi mai sharhin Sahihu Muslim al-Mufhim, shi ma yana cikin malaman da suka yi raddi ma masu wannan fahimta. Yana cewa wa haza qaulun yudraku fasaduhu bi awailil uquli. Yace mutumin da zai ce maka zai yiwu a haɗu da annabi a yau, ai ba sai an nemi mai zurfin hankali ba. Yace ko mutumin da yake da ƙaramin hankali aka gaya masa ya san ƙarya ne. Wa yalzamu alaihi Allah yarahu ahadun illa ala suratihi allati mata alaiha. Saboda haka kaga kenan duk wanda zai ga annabi sai dai ya gan shi a surar da annabi ya mutu a kai, dan yana cewa wanda ya gani a mafarki to zai gani a farke, dan shaidan baya rikida ya zo a surata. Idan ka ga suran manzon Allah kenan. Ya ce wa Allah ya rahu ra'iyani fi anin wahidin fi makanaini. Idan ko haka ne, to ya za a yi wani ya ga annabi a yamma, wani ya gan shi a gabas, tunda dai annabi guda ɗaya ne ko? Ta ce wa an Yahaya al'an wa ya kharju min qabrihi. To idan aka ce kuwa annabi ana iya haɗuwa da shi, ya nuna dai manzon Allah baya cikin kabarinsa kenan, ya fito bayan an binne shi. Wa yamshi fil aswaq, annabi yana shiga kasuwanni yana yawo. Wa yukhatibun nasa, yana magana da mutane. Wa yukhatibunahu, mutane na magana da shi. Sai ce to amma idan annabi zai fita daga kabarinsa bai gaya wa mutane ba, to ga alhazai na tafiya Madina ana ziyaran kabarin. In an zo sai a ce assalamu alaika ya Rasulallah. Ashe dai manzo baya ciki ma ya tafi abinsa, in ji Ibn al-Arabi. Kaga yana ba da misali ne ga mai hankali. In kana da hankali, to al'ummar annabi na zuwa suna salati ga manzon Allah, suna ziyararsa. Ko manzon Allah ya ce duk inda kai salati mala'ika zai ɗauka ya kai mishi. To me na cewar manzon Allah sai an haɗu da shi? In ko za a haɗu da shi, to kaga baya kabari. Kaga kenan kana cewa annabi ya fito daga kabari, to yaushe za mu samu dalili inda ya nuna cewar manzon Allah ya taɓa fitowa daga kabarinsa ya shiga kasuwar Madina ana gaisawa da shi? Kama ba shakka shedan yana musu haka. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyya da malamai da yawa. Sharrin shedan ya fi tunanin ɗan adam. Allah ka tsare mu daga tarkonsa. In ka dubi mujallar na 10, shafin 406, Majmu'u Fatawa, ya ce wa hadha ya hasulu lahum, wallahi yana faruwa, in ji Ibn Taymiyya. Me ke faruwa? Shedan ya rikida ya zo maka a suran wani mutum, ya zo a suran mutum. To kai da ma yanzu kake zamani, idan shaidan ya zo maka a wani balarabe, in ya ce ni ne annabi, ya za a yi ka bambanta? Rabonka da manzon Allah shekara 1400, waye ya san asalin suran annabi a duniya a yau? Sai dai abin da littafi ya bayyana. Saboda haka kai bakar fata sai ka haɗu da wani a lungu balarabe ya sha naɗi, ya ce ni ne manzo, ka ce wallahi kai ne. To shaidan yana rikida, wannan shine haɗarin. Babu shakka Iblis yana rikida. Ya nuna annaha karamatun rahmaniyya. Saboda haka idan mutum ya gani sai ya ɗauka karama ce, kuma tarko ne na shaidan. Faminhum man yara anna sahibal qabri qad jaa ilai. Akwai wanda zai ga wani ya mutu, amma zai ga ya tashi ya zo gurinsa. Wa qad mata min sininin kasira, ya daɗe da mutuwa, amma shaidan zai rikida sai zo ma a sura shi. Idan ya zo sai ce maka ana fulanun, ni ne wani. Ana iya sihiri ma ka gani kiri-kiri aljani yana magana da kai, ya gaya maka ni ne wane. Rubbama qala lahu, shaidan yana iya ce masa nahnu idza wudi'na fil qabri kharajna. Na'am, akan samu malamin ma da ke wannan korafi. Malami zai ce maka mu idan an binne mu bayan mun mutu, idan aka binne mu za mu dawo, za mu zo mu ganku. Malami yana iya wannan korafi da yake masihirci ne, kuma hakan ya faru. Dan akwai ya ba da misali da wani malami da yake jinya, saboda shaidan ya riga ya fisge shi, sai ya ce wa almajiransa idan na mutu kar ku min wanka, zan zo in wanke kaina. Suka ce to shikenan, sai ya mutu. To dama ya riga ya kulla alkawari da Iblis, tunda shi abin da yake so dai amar wannan koda ko zai shiga wuta, Allah ka tsare mu. Saboda haka shaidan ya yadda Sun yi yarjejeniya. Da ya mutu suna zazzaune, an ƙyale malam, sai ga malami, sai ga wani ya fito ya shigo zauren a suran wannan malamin. Da ya zo ya ɗauki gawar ya shiga ya mata wanka ya dawo, suna ce abin fa da gaske ne. Shi ne ce to wannan yana daga sharrin da Iblis yake wa ɗan adam. In shaiɗan yana neman ɓatar da mutum, rubbama ƙala, yana iya rikida ya zo ya ce maka ana Abubakarin, ni ne Abubakar as-Siddiq, wa Umar, yana iya zuwa ya ce maka ni ne Sayyiduna Umar. Wa rubbama ata fil yaqظa dunal manami, ya zo maka kiri-kiri ba a mafarki ba. Wa qala, sai ce anal masihu, ni ne Annabi Isa. Ba ka jin Kiristoci sukan ce wani ya ga Yesu ko ya ga Maryam ko ya ga Ruhi mai tsarki? Duk wannan sharrin shaidan ne. Yakan zo ya ce ana Musa, ni ne Annabi Musa. Yakan zo ya ce ana Muhammadu, ni ne Muhammad. Sai ce wa qad jara mislu zalika anwa'un, nau'i na irin wannan wanda shaidan ya rikida ya fito kiri-kiri a surar wasu, ya ce wallahi ni na sani a arifuha, na san nau'uka da yawa wanda shaidan ya yi hakan. Wa tamma man yusaddiq bi anna al-anbiya ya'tuna fil yaqظa fi suwarihim. Saboda haka yasa sai sufaye suke ganin ai annabawa suna tashi, alhali ba gaskiya ba ne. Wanda ya mutu baya tashi. Manzon Allah ya rasu. Saboda haka babu ɗan adam da zai gan shi da idanunsa. Kana iya mafarkin manzon Allah, wannan gaskiya ne, amma ka haɗu da annabi da idanunka, wannan ƙarya ne. Me yasa? Saboda Alƙur'ani shi ya tabbatar ba gaskiya ba ne. Idan ko ka ce manzon Allah ana iya ganinsa a yau, to ka yi ma Allah ƙarya. Wanda ya ma Allah ƙarya kuma menene hukuncinsa?
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah ya ce faman azlam, wa ya fi zalunci, mimman kazaba ala Allah, fiye da wanda ya yi ma Allah ƙarya. Ɗaya kenan. Wa kazzaba bisidqi, kuma ya ƙaryata gaskiya da aka gaya mishi. Kaga abin da Allah ya faɗa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Manzon Allah ya rasu, Allah shi ya faɗa, sai ka ce ƙarya ne. Manzon Allah bai rasu ba, muna iya ganin shi. Wanda ya ƙaryata Alƙur'ani mai matsayinsa? Kafiri ne. Wanda za a gaya ma gaskiya ka ƙaryata, da wanda zai ƙirƙiro ƙarya ya jingina shi ga manzon Allah. Saboda duk mutumin da zai ce na haɗu da annabi a yau, babu shakka ya yi ma annabi ƙarya. Duk wanda zai yi wa manzon Allah ƙarya, ya shirya mazauninsa a cikin wutar jahannama. Manzon Allah shi ya faɗi wannan, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Shi kuma Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin, shin babu matabbata ga kafirai a cikin jahannama? Kaga wanda yake nuna cewar ƙaryata aya ɗaya ta Alƙur'ani ridda ne. Shi yasa Allah ya kira su kafirai. Allah ka tsare mu. Saboda haka mutum ya daina ƙaryata Alƙur'ani. Kar ka yadda ka ƙaryata aya, kar ka yadda ka ƙaryata hadisin manzon Allah. Wallahi duk mutumin da yake ƙaryata aya, yake ƙaryata hadisin manzon Allah, ba zai tsira ba. Allah ka tsare mu. Mai Allah ya ce?
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
To bare kuma ma wannan ayar ita ke bayanin darajar Sayyiduna Abubakar As-Siddiqu. Idan aka ce manzon Allah ya rasu, wa ya faɗa? Sai na Abubakar, kuma duniya ta yarda. Wanda ya faɗi wannan Allah, sai na Abubakar ya fassara, sahabbai sun gaskanta. Waye sai na Abubakar? Sai Allah ya ce to ga bayaninsa. Wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya shine Annabi Muhammad. Wa saddaqa bihi, wanda ya gaskanta gaskiyar manzon Allah shine Abubakar As-Siddiq. Su biyun nan ula'ika humul muttaquna, waɗannan su ne masu kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. In ana neman mai tsoron Allah a duniya, to idan aka samu Annabi Muhammad, aka samu Sayyidina Abubakar, ka daina ma lalube ko za ka samu na uku, an gama. Mutum biyun nan Allah ya ce ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne masu tsoron Allah. Me Allah ya ce a gaba?
لهم ما يشاءون
Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna samu abin da suka so a wajen Allah. Duk abin da suke so Allah zai ba su. Zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakayyar masu kyautata ibada su ga Allah. Sai Allah ya ce li yukaffira Allahu anhum.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah madaukake ce li yukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu. Allah zai kankare musu mafi munin abin da suka aikata na laifi. Allah zai goge mafi muni, aswa. Wa yajziyahum ajrahum, kuma Allah zai saka musu ladansu bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Za a yi la'akari da mafi kyawun aikin da kai, duk sai a baka ladan sauran ayyuka a kansu. Wato shi Allah yana duba mafi kyan aikinka, sauran da ba su da kyau sai a daidaita su da wancan wanda ya fi kyau. Saboda haka idan misali ruku'unka ba kyau amma sujudarka tana da kyau, to sai Allah ya daidaita sujudar da ruku'u gaba ɗaya baka lada iri ɗaya. Wannan shine kyautatawar Allah. Shi yasa Allah ya ce yajziyahum bi ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. To wannan waɗannan ayoyin da muka karanta babu shakka akan sayyidina Abubakar ne, babu shakka. Ka duba Fathul Bari, mujallal na 7 shafi na 9, Ibn Hajar ya ce luqiba siddiqu, dalilin da yasa ka ji ana kiransa da laƙabi as-siddiq, mai yawan gaskanta manzon Allah, saboda wannan ayan ne. Saddaqa bihi, me yasa? Saboda yawan gaskanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da al-Imam Tabarani ya rawaito, isnadinsa yana da inganci, hadisin Hakimu bin Sa'din al-Kufi wanda yake ba da labarin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ya ce na rantse da Allah, a lokacin da Sayyiduna Ali yake shugabanci, sami'tu aliyan yahlifu billah, na ji Sayyiduna Ali yana rantsuwa da Allah akan mimbari, yana rantsuwa da Allah. Lokacin Sayyiduna Ali shine halifa, ya ce la'anzalallahu isma Abi Bakrin fi sama'i as-siddiq. Allah shi ya saukar da sunan Sayyidina Abubakar daga sama, in ji Sayyidina Ali. Allah shi ya kira Sayyidina Abubakar da suna as-siddiq. Kuma Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin na al-Imam Tabarani a cikin Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 11, bi anna rijalahu siqatun. Haka nan al-Imam Suyuti, al-Imam Shaukani, duk waɗannan malaman hadisin sun ce wannan labarin gaskiya ne. Sayyiduna Ali ya tabbatar wannan ayat ta sauka ne akan Sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ya karanta wannan aya, Sayyiduna Ali, inna aliyan qala fi tafsiriha. Sayyiduna Ali da ya karanta wannan aya, wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, sai ya ce innal ladhi jaa bihi jaa bil haqqi, wanda ya zo da gaskiya huwa Muhammadun. Wallazi saddaqa bihi, waye wanda ya gaskanta shi? Sai ya ce huwa Abubakar, sayyidina Abubakar ne. Saboda haka yasa waɗannan ayoyi da muka karanta ya zamanto Allah ya saukar da su ne akan sayyidina Abubakar. Kaga kenan idan ma aka ce maka Allah ya tabbatar da wata aya, sai aka samu sayyidina Abubakar shi ya fassara, sannan ga darajar sayyidina Abubakar a tsakanin sahabban manzon Allah. Kaga wannan ya ishe ka ka gane babu shakka bai kamata mutum ya saba wa abin da sayyidina Abubakar ya fassara shi ba. Sayyidina Abubakar ya tabbatar mana manzon Allah ya rasu, saboda aka yi sa sahabbai suka binne manzon Allah. Ai inda annabi bai rasu ba, wallahi ba za su binne shi ba. Duk inda kake jin kana son annabi, wallahi baka kai ɗaya cikin miliyan na son da sahabi yake wa manzon Allah ba. Amma duk da haka suka masa wanka, aka mai sutura, aka binne shi. Me yake nuna maka? Ya rasu. To in banda daƙiƙanci da kuma ɓatan basira, kasancewar mutum shedan ya ribace shi, wani ya zo ya ce maka za ka iya ganin annabi da rai kuma ka ce gaskiya ne. Allah ka tsare mu. To amma fasarar da tafi inganci game da waɗannan ayoyi ita ce bayanin da ya zo game da Ibn Taymiyya, wanda yana Majmu'u Fatawa mujalla na 11 Shafi na 66 ya ce, qala Allah ta'ala fi surati Zumar, Allah maɗaukaki ya ce, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, wanda ya zo da gaskiya da waɗanda suka gaskanta shi, ula'ika humul muttaquna, waɗannan su ne masu kiyaye Allah. Sai ya ce wallazi saddaqa bihi, wanda ya gaskanta annabi Muhammad, li'anna al-musaddiq ghairu alladhi ja'a bis-sidqi. Kaga abubuwa guda biyu ne, domin abin da Allah ya faɗa a wannan ayar abu biyu ne. Wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, da kuma wanda ya gaskanta shi, kaga biyu kenan. Sai ya ce to man sabata lahu hadha wasfu, idan aka ce allazi ja'a bis-sidqi, Sayyidina Ali ya fassara mana, kuma ko ba a fassara ba ka gane wa ya zo da gaskiya, annabi Muhammad. To amma inda aka samu mushkila, idan aka ce saddaqa bihi, da wanda ya gaskanta shi, wa ya gaskanta annabi? To wannan siffa kana muradan bihi ashabu Muhammadin, ba wai sai na Abubakar kaɗai ba ne, duk sahabban manzon Allah ne. Kaga kenan a wannan ayar Allah yana yabon annabi Muhammad, yana yabon sahabban manzon Allah. Babu shakka wannan ita ce fassara na zahiri, don in ka lura zaka ga kalmar jam'i ne ta zo. Wallazi ja'a bisidqi mutum ɗaya ne, wanda ya zo da gaskiya shine annabi Muhammad. Amma idan aka ce wa saddaqa bihi, wanda ya gaskanta annabi, zaka ɗauka mutum ɗaya ne, sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan, ashe kaga ba mutum ɗaya ba ne. Ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne masu kiyaye Allah, ashe kaga ba mutum ɗaya ba ne. Ibn Taymiya ya ce sahabban annabi ne karkab Allah yake yabon su. Me yasa? Saboda dukkan sahabbai suna gaskanta manzon Allah, duk sahabbai suna gaskanta Allah, su gaskanta annabi Muhammad. Ai kaga misali da muka bayar na hadisin Aisha, sayyidina Abubakar yana bayani, gari ya ɗauka, kowa ka gani yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kowa ka gani ya yarda manzon Allah ya rasu, saboda suna gaskanta ayoyin Alkur'ani. Sannan abin da yake tabbatar da sahabbai ne ayar da ta zo ta ƙarshe, Allah ya ce lahum, ba a ce lahu ba. Inda sayyidina Abubakar ne kaɗai fa ba za a ce lahum ba, sai a ce lahu ma ya sha'u. Amma sai Allah ya ce lahum ma ya sha'una inda rabbihim, za su samu duk abin da suke so a wajen Allah a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki ya ce zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakayyar masu kyautatawa. Kaga nan ma ba mutum ɗaya ba ne, kaga ya nuna dukkan su ne. Wato Allah ya ce li yukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, Allah zai kankare musu mafi munin zunubin da suka aikata, wa yajziyahum ajrahum, kuma Allah zai saka musu ladansu bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka a nan wasafahumullah, Allah ya siffanta su bi annahum humul muttaqun. Allah ya siffanta sahabbai da cewa su ne masu tsoron Allah. Wal muttaquna, idan aka ce mai tsoron Allah, hum awliya'ullahi, su ne waliyan Allah. Wa ma'a haza fa akhbara annahu yukaffaru anhum aswa alladhi amilu. Duk da haka sai Allah ya ce zai kankare musu mafi munin abin da suka aikata. Wa haza amrun muttafaqun alai. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce don haka yasa idan aka ce za a gafarta ma sahabi, to babu wani waliyin Allah wanda ba zai saba ma Allah ba, saboda dama sahabbai su ne waliyan Allah a matsayin farko, matakin farko. Duk wani waliyin Allah da kaji ana magana, to wallahi a bayan sahabban manzon Allah ne. To idan aka ce Allah ya ce zai gafarta musu, kaga ya gwada waliyin Allah ma yakan saba ma Allah. Saboda haka wannan an samu ittifaki a tsakanin malaman sunna. Wa inna ma yukhalifu fi dhalika algaliya min ar-rafida, babu waɗanda suka saba ma wannan sai masu aƙida ta Shi'a, waɗanda ke ganin akwai ma'asumai daga cikin shugabanni, wato jikon Sayyidina Ali, jikokin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Aqida ta Ahlus sunna, babu ma'asumi in banda manzon Allah, babu mutumin da baya laifi sai annabi Muhammad. Saboda haka komai darajar sahabi yana iya aikata laifi, amma kuma a hakan darajarsa ta fi naka, saboda zaɓaɓɓe ne wanda Allah ya sa ya yi zamani da annabi Muhammad. Duk wanda ya iya zamani da manzon Allah, ba shakka darajarsa ba ɗaya take da tamu ba. Saboda haka yasa Allah Maɗaukaki ya sa su a matsayi na farko.
Na waliyansa. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa muna cikin masu koyi da su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.